A koda yaushe cece-kuce bai ƙarewa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wacce aka fi sani da Hausa Film Industry. Jarumai mata da maza tabbas sun ce ba za su daina yin wani shiga ko kuma ɗaukan wani hoto da yake tafe da almara ba, su ma kuma haka zalika masu kallon su su ma sun ce ba za su tsuke bakin su su shiru ba. Dole idan aka yi sai sun ƙalubalanta. Su kuma haka zalika wa'inda ake kallo, wato jaruman mata da maza, su ma wato sun ƙi dakatawa, domin abin fa sai ninƙaya yake yana ƙara ci gaba, domin za mu ce likafa ce take ta faman ci gaba. Musamman a wannan masana'anta akwai mata biyu da za a iya cewa sun yi fice ko kuma sun fi kowane mata shan suka, musamman akan shigar banza da ɗaukan hotuna waɗanda ba su dace ba. Wato waɗannan matan ba kowa ba ne face Maryam Yahaya da kuma Rahama Sadau. Haka zalika wutar wannan rikici ko kuma wutar rikicin Rahama Sadau na hotunan da ta ɗauka a ranar birthday ɗinta da wajen buɗe sabon abincinta a jihar Kaduna ya bar baya ga ƙura, yayin da ba a gama wato karkaɗe ƙuran nan ba, sai ga Maryam Yahaya a wajen ɗaukan wani fim ta yi fitar da wani sabon hoto da ita da ɗan iya, yayin da take dab a jikinsa a kwance, wanda hakan ya bawa masu kallo dama faman cece kuce da kuma muhawara mai matuƙar zafi a kafafen sadarwa, wanda idan kun bi mu za mu kama ku yadda muhawarar ta kasance. Ku bi mu sannu a hankali.
Wanda shi ne a kalbina, kai ne muradina, mai haska zucina.
Ga rubutun muhawarar nan dai kamar yadda kuke kallo a halin yanzu. To wannan dai ba baƙon al'amari ba ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma za mu iya cewa a cikin jaruman wato kusan ƙalilan ne ba su yi irin wannan yawancin abun ba wanda ya jawo cece-kuce. Idan ba za mu manta ba, wato a ranar 1 ga watan 10 na shekarar da muka fita daga ciki, haka jaruma Fati Washa ita ma ta sha suka matuƙa akan cewa ta sanya wata riga wacce ta bayyana wato mamanta a zahiri ko kuma a waje a cewar wasu, wanda hakan ya yi matuƙar ba da dama aka ta faman takun saƙa tsakanin masoyanta da kuma waɗanda suke ganin ta yi daidai ko saɓanin haka. Haka kuma Rahama Sadau ita ma an fafata kuma ana kan fafatawa. Sannan a baya-bayan nan aka zo kuma Maryam Yahaya ita ma aka fafata akan wasu hotunan nata wanda ake gani ta bayyana tsaraici, da wanda ta sa barima da wanda ta sa sarƙar ƙafa da wasu dai hotuna waɗanda ake ganin kamar ta sauka daga kan layin koyar da tarbiyya ta koma ɓata tarbiyya.
Ya gagara mu har yau fure na ƙauna.
Duk da kasancewar masu kallo suna faman sukan lamirin irin wa'innan al'amura, wato irin wa'innan hotuna da jaruman ke ɗauka, amma fa jaruman ko a jikinsu, domin babu wacce ta taɓa fitowa ta yi da na sani ko kuma ta ba wa al'umma haƙuri wa'inda suke kallon su, ko kuma ta ce insha Allahu ta yi alƙawari ba za ta ƙara ba. Wato abin ma tamkar ana ƙara musu wani tsinke ne, yadda idan waccan ta yi yayin da ake tunanin barakar waccan a toshe, sai ka ji wata ma ta ɓullo da nata kalar barakar na wajen sa suturar ko kuma na ɗaukan wani hoto rungume ko kuma shaƙi da ɗa namiji wanda ba muharramin ki ba. Wannan dai ya saka muke ganin cewa to kuma masu sauraro kuna da rawa da za ku taka, duk da kasancewar kuma bakin ku tamkar kalangu yake, ba kwa yin shiru. Tunda ku ba za ku yi shiru ba, shin mai za ku yi? Wato menene mataki da ya kamata a ce kun ɗauka wajen ganin cewa kun magance wannan abun? Dabara dai ta rage ga mai shiga rijiya. Sai mun ji ra'ayoyinku akan wannan maudu'i domin mu gani ko 'yan fim ɗin za su gani su ɗauki matakin gyara a kulle yaumin.